Salam, welcome to Qibla FM. Brother Ibrahim da wanda kuke sauraron mu. Suna na Fuad Umar. Ha, za mu have a discussion kamar da muka yi magana. Brother Ibrahim, ka san gashi na Ramadani ya kusa fawo. Muna maganan ga an shiga, ko in ce ma ya kai, ko ba haka ba? Eh?
Eh, gaskiya ne, Brother Fuad, Ramadana kan muna kusa da shiga wata mai alfarma, watan Ramadana, watan Alkur'ani.
Ta Allah sa mu gan shi lafiya, ya ba mu ikon yi da kuma Ikon yi, ƙarfin yi da ladan yi.
Amin summa amin.
Ba mu wannan yi yi guda guda uku nan. Brother Ibrahim, in aka shiga cikin watan azumi hakan ga, kafin a soma azumi, wani preparation kake yi, wani shirye-shirye ka saba yi, ko kana jira ne ranar ya kai kawai ka kama azumi?
A'a, Brother Fuad, in dai watan Ramadana ya zo ko ya tunkaro, akwai shirye-shiryen da ni personally nawa nake yi domin na ga cewa na shiga wannan wata na Ramadana mun yi ibada lafiya a ciki. Dangane da abin da ya shafi na
Gyara sayuwa, nam. Muna ji.
Na ce, Brother Fuad, kamar abin da ya shafi na ibada da kuma mu'amala.
Eh, muryanka na yayyankewa idan wa gaskiya ina sayuwanka da kyau kamar da kake magana farko. Yi haƙuri, ya so duniya jika with clarity. Kuna sauraron mun Qibla FM, wai na shirye-shiryen da yake yana yi. Wannan shirye-shiryen na kama kana karɓan kuɗaɗen mutane, ko dai ya kake yi?
A Brother Fuad, mukan yi shirye-shiryenmu tun kafin wannan wata ya tunkaro, abin da ya shafi na abincin da za mu yi amfani da shi da sauran abubuwan da za mu taimaka wa jama'a, duka muna shirye-shirye kafin wannan wata na Ramadan ya kama.
Amma ba ka karɓan kudade, domin suna karɓan kudade da sunan talakawa, su ce waya kawo za su yi kaza kaza. Kana karɓan wani ko ba su cikin shirye-shiryenka?
A'a, Brother Fuad, babu wani karɓan kuɗi daga wurin kowa, sai dai wanda ya ba mu tallafi na hakika tsakaninsa da Allah, wannan kuma za mu karɓa, amma ba ma roƙon wani ya ba mu kuɗi.
Wara karɓa tallafi ba ka ba shi tsakani da Allah, waya karɓi. Brother Ibrahim, ka amsa question, abin da yasa kake karɓa, ka amsa. Eh, mu have a discussion yanzu nan. Let's go. Ina ga maka ka amsa tambayar nan domin wani abu ne da yake muna magana ne mu faɗi gaskiya, kuma Qibla FM kuma muka faɗi gaskiyan nan, ba mu jan baya, muna sake gaskiyan nan duka ne raw yanda ya kamata shi mu faɗi. Brother Ibrahim, wato na wani magana, wani ya ce wai magana ya bashi mamaki. Na ce yin azumin nan, wasu suna yin azumin na ya zamo haramu, azumin Ramadani nan. Sai wani ya ce wai kai, wai wani magana nake yin nan ta kaka ji mai shi za ka zo kana azumi cikin watan Ramadan kuma ya zama haramu. Kaga abin da wasu ba su gane ba ne, yin anyan da za ka bi ka yi abu shi ke sa abin ya zamo mai kyau ko abin ya zamo yanda abin bai da kyau. Anyan nan ne fa, ba yin aikin nan ba ne. Yana nan kamar sallah, ka zo ka saya kana sallah, amma wannan sallan nan ya zama maka haramu in ba ka yi shi yanda ya kamata ba. Domin an ce in za ka yi sallah ka yi alwala, sai ka zo ka saya kana tada kama za ka so sallah, gashi kai kashi kashi ka dai ya saura bayan ka, ba ka wanke jikinka da kyau ba, sallan karkake ya zama haramu, amma sallah kake samani kana yi. Practically nan wannan ka saya ka je ruku ka yi kazan nan shi kake gan kana yi, amma ka tambayi kanka, wannan nan karbabban sallah ne? Ba karbabban sallah ba ne, ya zama haramu, amma wurinka samanin ka kana sallah ne. To haka kuma azumi, za ka tashi kana azumin nan, amma processing da ka bi ka doki wannan azumin kake yin nan ya bari azuminka na ya zama haramu. Ba wannan divine instruction da aka bayar da aka ce a yazumin ba shine haramun ba, amma wanda ka kake yin nan nakan nan azumin na ya zama haramun. Kaya ka ce ka kuma cikin watan Ramadan kake yin azumin nan, amma naka na ya zama haramun. Domin wani misali, wani na nan shi azumin nan da zai soma azumin, kafin ya tashi da azumin nan, zai karɓi kuɗi da sunan talakawa ne, je siya abincin ci, ya zo zuba gidan shi, da matan shi da iyayen shi suna ci.
Talakan da ya karɓi sunan shi, kuɗin da sunan shi, excuse me, talakan na gida, talakan ba a bani ruwa, talakan yana gida, shi bai samu na ci ba. Kai kuma ka je ka yi yaudare mutane da sunan talakan, ka karɓi kudade, ka karɓi abinci, manya-manyan nama, ka zo ka zuba gidanka, kana tashi ka ci. Wanda ka karɓi abin da sunan shi yana nan, ya tashi da azumi yunwa, za sha ruwa yunwa. Kaga azumin kan nan ka tashi abincin haramun ka tashi da shi da azumin nan, ba kan da za a iya zama karbabin azumi. Wrong, wrong, wrong approach. A azumin kan nan ya zama haramu. Brother Ibrahim, initial statement, muna jinka on Cable FM.
To, Brother Fuad, kamar yadda ka fara faɗa, wato azumi dai iya zama haramun a wurin wanda yake yinsa idan ya zama tun farko niyan sannan ɓatacciya ne. Domin an ce innamal a'malu binniyati, dukan ayyukan mu da muke yi na ibada muna yin sa ne da niyan da muka ɗaura a kai. To kaga idan ya kasance mai azumi ko kuma malamin da ya zo zai yi azumi ya ƙudura niyan cewa azumi na bana 2022 dan canja mota, ko zan je aikin haji, ko zan je umura, ko zan yi wani abu sanadiyan wa'azin nan dan yi roƙo a wurin manyan masu kuɗi ko kuma a'a wurin talakawa. A niyanka nan kai daga kai sai Ubangijinka ne ka san me ka ƙudura a zuciyanka na in Ramadana ta zo za ka yi wannan abu. Domin akwai wasu maluma wanda har ga Allah, Brother Fuad, mu a Najeriya, arewacin Najeriya, inda na sani kenan, idan suka zo suna yin wa'azuzzuka na Ramadana, suna baje kolin su ne kamar business center. Wato menene business center? Wajen yin kasuwanci ne gaba ɗaya. Da ka ji daga farkon wa'azin an fara yin wa'azi tsakani da Allah a first week, satin farko. Idan aka shiga 10 na tsakiya, sati zuwa na biyu zuwa na uku, za ka ji wa'azin ya fara canjuwa. Ya fara komawa zuwa ga neman kuɗi, ana kyauta, ana ta samu ma manyan masu kuɗi muhimmancin ba da zakka, a'a muhimmancin aikin haji, a'a umura, a kai mutane umura. Za ka ji mutumin malamin yana fitowa na cewa mu ma mun je aikin hajin nan ko mun je umuran nan, amma muna addu'an Allah ya sake mai da mu. To kaga yayi addu'a ne mai kyau, amma ta wani siga yana roƙon cewa a samu mutanen da za su sake mai da shi wannan aikin hajji ne ko kuma wannan aikin umura da ya yi. To ka gani ya in dai tun farkon Ramadanan da wannan ne ya fara yin aiki na Ramadanan ya zama aikinsa ɓatacciya ne. Ko kuma wasu maluma
Kai magana da kyau. Na'am.
Yawa, ko kuma wasu malaman, Brother Fuad, da aka cewa sun kulla wasu maluma a kansu, domin tun last azumi da ya wuce akwai wani raddin da yake so ya yi wa wani malami.
Gyara sayonka danwa, muna rokanka, muryanka ya sake ba kamar farko ba, ka maintain wannan same position here kuri ka yi maganan Cable FM. Na'am.
To, Brother Fuad.
Na'am.
Ana ji na?
Muna jin ka.
Yawa, na ce da ka ga wasu maluma kuma sukan ƙudura aniyansu cewa da su zo su yi wa wasu maluma raddi ne, wato su mayar musu da martani a game da karatuttukan da suka yi. To kaga wannan abun ma in dai har ka ƙudura aniyanka don ka zo ka yi ma wasu maluma raddi ne, to kaga wannan ba abu ne mai kyawu ba. In dai ka ce dan Ramadana ne da ka zo da ka ɗauki fansan wani abun da aka yi maka ko aka yi ma wani malaminka. To niyan nan, maluma mu kyautata niyan mu, da kuma duk wani wanda da ya azumi ya kyautata niyansa akan cewa zai wannan abun domin Allah ne, kuma Allah ya karɓa mana ibadunmu da ya gaba ɗaya.
Amin. Brother Ibrahim, da wayanda kuke sauraron mun Cable FM. Suna na Fuad Umar. Website na Cable FM shine www.cablefm.com. Wato wasu dai lokacin azumin nan lokacin kasuwanci ne. Kagan akwai wani malamin da yake ya san kanshi, shi wurin tafsirin shi Kowane shekaran ya zo tafsirin nan, ana kada tafsiri ce ya zo da wani sabon maganin maluru. In ka sayi wannan maganin ka shafa, maluru ya pop. Ya zo da wani magani na menene ka maran mace, in kika sayi kaza. To ana tafsirin ana anna Allah kai wannan ɓangare ne shi kan kama abin ya soma wannan abin. Wani kuma sai ya zo ce kamar shi cikin watan azumi ake gwada mishi wannan hanyoyin nan, aka gwada mishi shi fito da wannan abubuwan. Ga wani ejentoti masu ci da addini yana tambaya, wai yaushe na zamo malami? Is that right? Post it up again. Wai yaushe na mai da kai na malami? A to, kagan tambayar yayi, kila shi wani babban malami ne, ejentotin ne. To kaga ba mu so mu doki wani kira ba, amma inda ya isa yana so ya nuna kamar ya sani, ba zai labe wani wuri ya ta iri wannan turo wannan sako ba ne. Ya kira Kibla FM yanzu nan, ya kira Kibla FM yanzu nan, ba zai iya ba. Amma wai yaushe ka zama malami? Ina son ka gaya muna abin da muka faɗi ga sofa, ka karyata maganan nan. Shi ne abin da ya kamata ka yi, sai ka nuna kamar kai malami ne, kai ba jahili ba ne. Karyata wannan maganan da muka yi, zo ka ce magana ɗaya biyu da ka ji nan da nan ba haka nan ba ne. Zo ka faɗi wannan abin. Amma ire-ire wannan mutanen nan su ne yanci da addini nan, jikinsu na zafi da sun ji Fuad Umar ya sallama on Kibla FM. Jikinsu na zafi, ba su samun kwanciyar hankali. Maganan da na yi, abin da muka ji bakin dan kuma Brother Abraham, karyata maganan nan ko da ya gashi nan na ce maka kana ka yi azumi, azumin kan nan cikin watan Ramadan, amma haramun ne domin yadda ka yi shi. Zo ka karyata wannan magana mana, zo ka ce karya ne. Malaminka da kake gan ya gagara, kwararre malamin nan, ce miki Fuad Umar ya faɗi kaza, ya zo nan, ya zo wannan karambani, ka duba yadda zan jijjiga shi da hujjoji. Kada ka kasa malamin ka bai yawa. Hujjoji zan bashi, hujja bayan hujja zan ba bashi. Brother Ibrahim kuma da ke maganan nan yana riƙe da hujjoji, ba wai ya faɗi maganan kawai ba ne. Wannan abin da ke ciki ne, wasu sun saba da irin wannan ci da addini. Watan Ramadan ya kai ya zama wata kuma da yake suke ci da sunan wannan watan nan, sun saba da wannan abin. Sai yasa kabiyan su ne ana wannan magana, ana nanatawa, yana waye hankulan mutane, shine kabiyan su. In ba ka ba, ana gaya maka sallah da ake yi, sallah abu ne mai kyau, Allah ya ce a yi, amma kana ka yi sallah kai wanda ka yi ne zama haramu, amma wurinka kana gan ka yi sallah, amma sallan nan ya zama haramu. Amma ba sallah ne haramun ba, nakan da ka yin nan ya zama haramu. Wannan maganan ga da kake buƙata a kawo maka ka fahimci wannan magana. In ba dai da son rai da son zuciya kun zama ejentoti masu ci da addini ba, wannan magana magana ne da yake ya kamata yi maka wuya. Brother Abraham, ni ban ga wannan abu ne mai wuya ba. Ire-ire wannan mutane nan, shin rasa ma menene na hankali su, kaman ya zafi ne. Ce ma hajiya ta baka magani ka shafuwa da Umar na magana. Go ahead, Brother Abraham.
Eh to, Brother Fuad, ka san kowa da irin yanayin fahimtansa. Shi wato ilimi kogi ne. Yanda ka shiga ta nan kai kai wanka, wani wurin wani shi bai san ta wannan wurin ba, amma idan ka fahimtar da shi, maybe zai zo daga baya ya zama ya understanding, ya gane meye kake so ka ganar da shi. Abu ne a bayyane, an riga da an faɗi abun nan da yake faruwa shine niyya. Mutum idan ya kasance niyyan sannan da ya kullo na shiga wannan watan Ramadana ko kuma na azumin nan da zai yi, idan har bai yi niyya mai kyau ba, to wannan azumi da zai yi ya zamto haramun. Ko da aikin haji ne, za ka iya zuwa Makka ka yi aikin hajinka, amma haramun ne, sabila da kuɗin da ka je in nan Ka tafi da haramtaccen kuɗi ka je, ko kuma a kai a niyan da ka kulla, ka kulla ne domin ka je Saudi ka cimma wani burinka ko kai wani kasuwancinka, ba wai kai saukar da faralin nan ba. To ka gani, idan ka tafi, ko da akwai hadisi da ya yi maganan cewa wanda ya hijira sabida Allah da annabi, to hijiransa tana ga Allah ga annabi, wanda kuma ya hijira sabida duniya ko da mata, to dai samu duniyan nan kuma dai samu matan nan. To ka gani, niyya shi yake determine, yake nuna maka wannan aiki da kai da ka samu ladansa ko mai kyau ne ko mara kyau. Kamar yadda muka faɗa, Brother Fuad, kanana ta shine za ka iya yin azumin nan idan har da niyan cewa ka tara kuɗi ne ko ka yi wani abu sabida Ramadanan nan, to har ga Allah azumin nan zai zama ka yi shi baka da lada, sai dai ma zunubin da za ka samu.
Wannan ba shakka. Duba, in dai ka yi shi ta hanyar haramun nan, komin daɗin muryanka da zaka zo ka saya ka ce wai kana sallan tarawi, kana karanta a zubi, kana ja luggan na fitowa, malam, ka bata miyan nan, ka bata aikinka, domin yadda ka yi shi nan. Wani gashi nan, wane ne wai he wants to call the program? To gashi nan, namban Qibla FM yana nan a wannan wurin nan. Saura muna kusan minti 15 cikin wannan guntu tattaunawar mu. In kai kira, an baka dama ka yi magana, ma kar ka kira gaya. Qibla FM ba kira gaya, Qibla FM ba zuwa gaya, Qibla FM ba shigowa gaya. Ka prepare wani abu mai ƙarfi, sa'annan ka kira ka zo ka yi magana. Nan gaskiya ke faɗi wa fawo, ba zuwa a saya a kawo maka wani yana maka karambani da wani manya-manyan larabci a kaza, domin ka akwai wani suna nan yana so ya firgitar da kai. In kuna magana cikin Hausa, sai yayi da gangan ya ce maka kaman ya sunan kazanga, shi ya kira maka wani suna cikin larabci, shi ya ce ya manta da sunan nan cikin Hausa, yana so ya nuna maka gwaninta, yana so nuna maka gwaninta, shi ya ce amma larabci su suna kiran shi kaza. Ni bala kama balarabe ba ne, Hausa ke yi, yi Hausa mu ji. Amma saboda wani sun doke shi kaman in kai larabcin nan, kai nan wani holy man ne, kai nan wani mutum ne da yake kai ka kusa ka zama mala'ika. Amma
Gaskiya ne, Brother Fuad, kai maganan karatun ka tuna min da wani abu guda ɗaya.
Na'am.
Wato san a Ramadana dan goma ya na ƙarshe
ya rasa yiwa.
Idan sallah, wato idan goman ƙarshe ya zo, akwai tahajjud, sallan tahajjud da ake yi a masallatai. Wanda zaka ga an fito da daddare kamar ƙarfe 1 ko ƙarfe 2 zuwa asuba, akan yi karatu ne a sallah na wajen awa 2. To har ga Allah, da kai maganan karatu na maƙe muryan nan, akwai waɗanda sukan sa a ransu cewa wannan karatu na tahajjud ɗin nan da su zo su yi domin a ji muryansu ko a ji ƙarfin haddansu ko a ji tilawansu. To kaga wannan ma haramun ne, tunda sallan tahajjud ɗin nan dai sunna ne, wasu ma sun ce ba sunna ba ne, mustahabi ne, to ma mu ɗauke shi a sunna. To kaga sunna zai iya ɓata maka complete azuminka na farulla. To har ga Allah ya kamata mu yi niyya mai kyau, domin har ga Allah wasu sukan yi wannan tahajjud ɗin ne ba domin Allah ba, domin su nuna wa mutane cewa sun iya karatu ko sun iya hadda, ko kuma su kansu mabiya masu zuwa bin wannan sallah ɗin, akwai wanda sukan fito ne ba wai don Allah ba, domin su fito su nuna wa mutane cewa kai, ai jiyan nan na je tahajjud, wallahi sallan nan ai limami kazan nan ya iya karatu, ai ni ma jiya kaza da kaza. To ka gani ya zama cewa ba wai dan Allah aka yi ba, har za ka ji suna magana a tsakaninsu, a masallaci kaza ai izu kaza ya karanta, ai wuri kaza izu kaza ya karanta. To kaga wannan abun duk ya tashi daga yi domin Allah ya koma yi domin duniya, da kuma a samu ladan a duniya, a lahira kuma babu wani lada.
Ka fada maganan nan gaskiya ka fada. Kuna sauraron mun Qibla FM, suna na Fuad Umar, tare da mu kuma Brother Ibrahim. Kaga ya tuna min da wani labari. Bari dai taba wurin nan real quick.
Kai kuma kila ka taba ji wannan labarin nan. Ka gani, abu ne da yake sallah yana ya zama haramun ka yi, amma yadda kai shi na ya zama haramun, domin ba haka aka ce a yi ba. Ba ka yi shi da haka na zama halali. Wani mutum, wani kauye ne, kauyen nan suna da limaminsu. Kaga limaminsu nan kuma mutum ne da yake zuciyanshi fari, in ya saya kuma dattijo ne, dattijo ne da ya sa in zai yi sallah yana kwanta da hankalin shi, ya karanta suratul Fatiha, ya kawo wani aya, ya tafi kasa, ya sauko, yadda yake da kwanciyar hankali yake yi. To shi wannan tsohon yana da ladanin shi da kuma mutane kauyen da ke bin shi sallah. Amma wannan tsohon kuma sai zamana bakin shi ba manya-manyan larabci, ka fahimta ko? Babu. Kuma yana karanta abin kuma bai jan ayan nan da skills, mimun nan bai jan mimun nan, ta bai sa tawo marbutu, wato yana karanta shi basic. Shi yasa sai suka rena shi, suna yin kamar wannan tsohon ga kai abin da yake yi na kuma in yana karanta kuma ayan kuma shi kwanta da hankalin shi, she su dan jima dai kadan. To haka yake ba su sallah daga kauye na shi wannan tsohon. Amma ana nan ana nan, sai suka ji wani babban malami ya shigo wannan kauyen sunna. Malamin kuma bakin shi ga manyan-manyan larabci. Aka ce ya shigo kauyen nan, ya zo ziyara. Da ya zo wurin nan, malam, idanun kowa na kan wannan malamin nan da ya zo kauyen mai jin manyan larabci. She saboda yanda yake jin larabci da kuma bakin shi luga ke fitan, she suka soke shi kaman ya fi ƙarfin limamin su tsohon nan wanda bai jin larabcin da kyau. Suna yin kaman shi ma bai san karatu ba. To suna irin wannan abin, suna irin wannan abin. Gaskiya sai aka samu bako malami mai larabci, shi ya zo masallacin. Da ya zo masallacin, shi suka gaya ma tsohon nan kamar ja gefe, ja gefe, mai jin larabcin nan wanda bakin shi ya kusa da larabcin ya shiga gaba. Sai bakon mai larabcin shi shiga gaba. Da ya shiga gaban, malam, Allahu Akbar, Allahu Akbar, Allahu Akbar, aka yi sallah da sauri sauri kare. Yana kare sallah ce, "Assalamu alaikum wa rahmatullah, assalamu alaikum wa rahmatullah." Sai wasu munafukai bayan sahun suka ce, "Kaga malami, wannan malami ne ya gagara, ga karatu mai kyau, ga kuma sallan kuma sun yi shi ba da jan lokaci ba sun kare." To shi wannan babban malamin yana jan tasba da suke wannan yabon shi. Da ya ji suna fada haka nan, sai ya juye. Da ya juye ya kalle su, sai ya ce musu wai ba su ga wai wannan ma ba wasa ne, ba su ga wani abu ba. Amma saboda sauri sauri sallan da ya shiga gabansu ya ba su nan, ya yi sallan ba da alwala ba, amma da ya yi alwala ma ne da sallan ta fi haka daɗi. Ka gani, shi wuri suka ce, "Subhanallah, shi yasa sallan da ka ba mu ba da alwala ba?" Ce, "A ba da alwala ba ne." Ya ce inda ya yi alwala ne da ya fi haka daɗi. Suka ce shaki mutum suka kaga nan sun duba shi babban malami, suka duba shi kamar ya gagara, amma kaga ya za ba su sallah ba da alwala ba. Amma tsohon nan da
Gaskiya sallah ya ɓaci.
Ya bata sallah. Tsohon da suka rena shi yana alwala ya komi shi fine, amma wannan ya kosa ya zo ya saya ma saboda nuna gwaninta, yana manyan manyan larabci, bai da hankuri mai je ya alwala. Kaga sallan ya zama sallah ne da yake ya bata sallan nan, haramun ne yi wannan sallan. Amma this is an example. Yasa kaka duba wai wani yana magana sai kana son ka ji manya-manyan larabci bakin shi, sannan ka ce maganar shi nan akwai yana doka hankali. Wannan shirmen ne shi ke damun mutane da dama cikin Africa, Nigeria, Ghana, Niger, Cameroon, Benin, Togo, ina ne Africa musamman shi ke damun mutane. Shi yasa kowane shaki criminal, big time criminal, inda yana jin larabci ya zo yaudare mutane, yana wasa da hankalinka, yana maka wani larabci wato wa kaza, ya'ani she kana ga kamar shi ke faɗin gaskiya. Amma mu muna faɗi maka gaskiya, she ka ce wai na manya manyan larabci nan. Brother Ibrahim, I don't get it. Phone lines nan wanda ka kira yanzu na wani ya zo yana so ya kira, she ta kira kan video call. No way, no how. Ka kira kan voice call, ya so an doki ka yi maganan ka, ka zo ka faɗi abin da kake son ka faɗi. Kuma in dai Ka zo gaya kuma ne ka ji magana. Ka zo ka yi magana na yanzu nan mu ji. Ga wani kiran ya shigo da nan, to yana sake kirawa, za mu doki kiran shi. Saura muna wani mintina kamar minti 10 ne kawai mu gama wannan tattaunawar mu. Brother Ibrahim, yasa an da aka ba da sallah da ka shiga gaba, don Allah ka yi alwala mai kyau, kaka damu da wani manya-manyan larabci. Yi alwala mai kyau, ka yi niyan kirki, ka shiga gaban na yafi ka zo. Domin wasu suna kaman kana mun kada an azumi ya kai shana ana jayayyawa muryan wa fi daɗi. Kai wanganga in ya shiga gaba yana karatu muryan shi kai.
Gaskiya kuma Broda Fuad, Da gaji har ana zaɓen masallaci, a'a, ni dan so a kai ni masallacin GRA kaza saboda Alhaji Wane da Alhaji Wane suna zuwa, kuma in an gama Ramadana suna ba da kuɗi da shadda wa maluman da suka ja sallah a masallatan ko suka yi tafsiri. To kaga ba dan Allah ba ne wannan abu.
Ba don Allah ba ne, ba don Allah ba ne. Kaga yanzu sun fara, akwai wani kuma da yake jiya jiya labarin shi zo jiya jiya jiya, ya je ya buɗe US dollar account musamman na watan Ramadan. Kowane lokaci ya yi tafsiri duka shi ya zuba mishi kuɗi cikin account. Kowane lokaci ya yi tafsiri shi ya zuba mishi kuɗi cikin watan azumi kenan ke wannan abin. Wannan duka muka ce kaman bai dace ba o. Tafsirin nan da kanshi nan question mark na kai, domin me bid'a ne amma mai kyau yana fahimta, amma dai manzo Allah bai yi tafsiri ba. Izo zo ne ce zai tafsirin Alkur'ani kowane Ramadan, bai taba yi ba. Sahabban manzo Allah ba su taba kafa tafsiri kowane wata azumi suna yin tafsiri ba. Amma wanda ya zo yana yi da niyyar kirki domin a fahimci Kur'ani ba matsala ba ne. Amma ciyar da talakawa cikin wata azumi ya fi ƙarfin ka zo ka zauna ka ce kana kafa tafsiri, ya fi ƙarfin shi.
To Broda Fuad, to ai suna buɗe dollar account ne a fahimta na shine kaman ku mutanen da kuke Turai, idan za ku cire zakka, kaga za ku samu hanya mafi sauƙi wajen tura musu kuɗaɗe, kuma kaga an taimake ku wajen cire hakkin Allah ai.
Ai ba wani irin wannan US dollar account. In ga malamin da ya ce maka ya buɗe ya aje bai sana'a, gudu, barawo ne, babban criminal ne. Kai ka buɗe abin nan US dollar account, malami kana wurin kana zaman kashe wando, ka ce wai kai kana yawo nan kana inna alhamdulillah, inna alhamdulillah, a zuba maka kuɗi ciki. Kai babban criminal ne, je ka yi sana'a.
To Broda Fuad, ku da kuke Turai ya kuke ku cire zakkan ku, ta ya za ku cire?
A Turai ce maka kuma ba mai buƙata. Akwai mai buƙata turan kuma yi. Ai wasu na nan ma saboda dai su bari a san dai kamar su ma suna fidda zakka, sai su masa su te da kuɗin zakka inda ma bai kamata kuɗin ya tafi ba. Domin ga gidanka, gidanka ma ana bukatan taimakon, amma gidanka nan ba wani kira sunanka a yi maka tabe. Amma kana neman wani shakki ne zai zo kan Facebook, eh, ajiya kaza a ta cire zakanta $500 ta ba mu. Eh, Allah, ajiya kin dace. Ajiya, duk da kike ki daga ninki, za mu miki addu'a, Allahumma kaza wa kaza, amin. Ka ta ce amin, Brother Ibrahim. Allahumma kaza wa kaza, amin. Wa kaza wa kaza, amin.
Amin.
Fi kaza wa kaza, amin.
Amin.
To shi ajiya a wasa da hankalinta haka nan. An gama da ke, an doki wangan ga Allahumma kaza kaza, amma Allah ya ce ki je ki ciyar da talakawa, ba ki je ki ciyar da wani kato da ya buɗe bank account yana karɓa da suna dini ba. Shi da wannan watan azumin ga ya kamata mutane su farfado su gane kamar kaka bari wani malami ya zo na masa maka cikin WhatsApp group, cikin Facebook, da yana wai ka je ka tura mishi kuɗi cikin USL account. A'a, ba aikin da ake yi cikin watan azumi kenan ba. Zamanin manzala sallallahu alaihi wasallam bai buɗe wani account ya ce wa ta zuwa zuba mishi kuɗi ne, bai taba yi ba fa, bai taba yi ba. Duk wayan ga malumman da suke yi irin wannan abin cikin watan azumi, ni Fuad Umar na jefa musu challenge, na ce su zo su kawo inda manzo Allah ya taba karɓar wannan kuɗi kuɗin nan. Wasu suka ce mu babu, wai bai taba yi ba. Na ce to mun sauko sahabban shi fa, ko ɗaya ku je ku kawo wanda ya taba yi, wai shi ma bai taba yi ba. Shi na ce how dare you ka zo kana yin wani abu zamanin ga da manzan Allah bai yi ba, sahabbai ba su yi ba, she ka ce wai kada a ce maka kaman kaza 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 wa kaza. Ka gani man na musu larabci nan, don da na ce kaza kaza kaza, she na kara wa kaza. To wani na jin wannan kuma shi ma ce kamar ni ma babban malami ne.
Wani kuma da na ce kaza kaza wa kazan nan ya firgita. Danwa ba wani abu ba ne. Wani manya-manyan larabci nan ba shi ne ke gwada kamar mutum mutumin kirki ba ne, ba shi ba ne. In dai wannan manya-manyan larabci nan shi ke gwada mutumin kirki ko wanda ke da niyan kirki, a Abu Lahab da mai kashi wuta. Ka gane ko, Brother Ibrahim? Da bai kamata yana wurin nan ba, domin gwani ne in ya buɗe bakin shi yana larabci. Wa'anga masu ci addini da suna addini, malumman gaza zamanin ga na ramai nan, a ba su kama kafan Abu Lahab cikin larabci. Su Umayyan ga duka in aka buɗe ana larabci zamanin mun ga wanga sun kama ba su kamawa, amma wannan larabcin nan bai sa sun kare lafiya ba, domin niyansu bai da kyau. To haka da yawa wannan naramai suna yawo ne da manya-manyan larabci da murya a ja aya a yi kaza, amma fi kulubihim maradun, zuciyansu akwai sasa, ba mutanen kirki ba ne. Ba wani makircin da ba su yi maka in dai ka faɗi gaskiya. In kana faɗin gaskiya su yi maka makirci. Go ahead, Brother Ibrahim.
Eh, gaskiya ne, Brother Fuad, hakan ne. Maluman nan kam har ga Allah akwai gyara a cikin al'amuran majority a cikinsu. Amma su talakawan nan su ne ya kamata su hankalta, domin za ka ga wani baya da shi, amma sabida kwaɗaitar masa da aka yi cewa ba da fi sabilillahi, wato sadaka a watan Ramadana yana da kyau, za ka ga talakan nan bai da abin da zai ci na kwana 2 ko kwana 1 ma, amma a ɗan abin da ya samu a wurin ƙodugonsa, wallahi za ka ga ya zo ya bayar da zuciya ɗaya a masallacin nan, domin yana ganin cewa ya ji cewa wanda suke taimako a Ramadana suna da lada mai girma, zai zo ya ba da wannan taimako ɗin. To kaga shi in ya bayar har a wurin Allah yana da ladansa, amma wanda ya karkatar da wancan kuɗi zuwa ajihunsa, to kaga shi kuma yana da zunubi wanda Allah ne zai saka mu shi wannan talakan, domin shi ya bayar da kyakkyawan niyya. To talakawan su ne kira da wannan tasha take da kuma kira ga al'umma shine su samma wasu irin maluma za su dinga ba da taimakonsu. Domin akan ka ɗauki irin wayannan ka bayar, ka ga malami yana motan da ke hawa, yaransa da ga makarantun da suke ba irin na wanda ku ɗalibansa kuke ba. Abubuwan rigunan da yake sawa da sauran mu'amalansa, kuma wasu da aka ga kamar yadda ka faɗan ba sa da sana'a, wannan kuɗaɗen da suke tattarawan shi suke gudanar da rayuwansu da shi.
Very bad.
To talakawa su yi karatun ta nutsu, ya zama suna hankalta da irin abubuwan da za su dinga bayarwa.
Gaskiya ne. Kun gan gaskiya kenan ko? Wannan gaskiya shekan Kibla FM ba ka ji su kawai na fawo, domin ba mu mara ma wani baya mu support wanda ke yi wannan abin da sam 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 ba yin nan. Wannan Kibla FM za ka faɗi magana ne a pushing ka to the wall, ka defend magananka. Ba ka zo ka zauna ka wani larabci, manyan manyan larabci kawai kika zuba tokai da nun mutane wai ka gama aiki. A ka gama me? A ba ka gamawa. Kibla FM, kamar wani mutumi, wani bawan Allah da ya zo wani lokaci ya dunkule mini magana nan ne, ya bani magana dunkulalle magana, na ce ya kwance, ya kwance magana, wai ya dunkule fa akan Kibla FM kuma zo na magana. Brother Ibrahim ya yi magana wai ya dunkule magana nan ne, amma yanzu sauran nan maluma su su na ta kai zaka kwance maganan nan, manya manya kai zaka kwance. A taƙaice da aka kwance maganan nan, ana zance mala'iku, shi je ce wai zancen sallah ne, zancen mala'iku ya zo yi larabci ya bar shi wai zancen sallah. Kan Kibla FM aka yi wannan abin nan. Shi yasa nan in kana sauraron mun Kibla FM, kwakwalwanka zai ta waye wani, zai buɗe ne, bai remain closed, zai buɗe ne, zai buɗe, ya buɗe, ya waye. Ka san gaskiya, ka kosa ka iya yin gaskiya, ka san yadda ake faɗin gaskiya, ba ka tsoron manya-manyan larabci domin ka faɗi gaskiya. Ba wannan duka ya fita jikinka. Na'am.
Brother Fuad, kamar yadda ka faɗa haka ne. Kiran da nake so na yi masu attajirai, wato wayanda suke so su taimaka wa masallatai tsakani da Allah a Ramadana. To har ga Allah akan ka ɗauki kuɗi maƙudai A ce ka bayar a masallaci kaza, su je su yi abu kaza. Ni a shawarin da zan ba wa attajiranmu masu hali da 'yan kasuwa da sauran duk wani mai hali, wallahi ya ɗauki nauyi a gidansa a dinga dafa abinci, ko kuma ya sayi abincin nan a bushe, ya bi makwabta da talakawa ya rarraba musu. Ladan da zai samu wallahi daidai yake da ladan da zai ɗauki kuɗin nan ya kai masallaci a yi wannan aiki. Kai wani lokacin ma ni a tunani na ma ina ga domin ba lallai ne a yi ciyar wannan a masallacin nan ba, don za a iya cewa a'a, da a sayi wani janareto ko za a yi wani services ko da a yi wani abu na wani abu dai wanda daga ƙarshe za a iya karkatar da wannan kuɗi da shi wannan mutumi ya taimaka. To ciyar wannan wallahi, Brother Fuad, yana da matuƙar amfani. Kuma talakawan nan suna da yawa, makwabtanmu, a cikin famulinmu akwai, a cikin sauran gari da sauransu, duka mun san su. Mu ɗauki wannan kuɗin da muke da niyan taimakawa tsakani da Allah, ba in dai dan Allah da mu yi, amma in muna so mu yi dan duniya ne, dan riye ne, dan a ce Alhaji ne taimakon kaza ya kawo, in an yi gama tafsiri a kira sunanka a ce Alhaji wane ya ba da kaza, Allah ya saka masa da alheri. To in dai wannan kake so, to sai ka kai masallaci. Amma in dai har kana so Allah ne ya saka maka da alkhairi da niyan da kai mai kyau na cewa taimako kake so, wallahi ka bi talakawa nan, tunda an fi son kyautar da za ka yi da dama hagun ma ba ta sani ba.
Na'am, maganar ka haka nan ne. Duba yanzu wata zan murke shi, zan ba da wani misali. Mutane biyu ne, bayan Allah guda biyu. Wata she ta doki kuɗi ta kai ta je ta zuba cikin US dollar account wani malami, wai yana da murya mai daɗi, yana ce wani karɓan kuɗin Ramadan, ta zuba kuɗin ta cikin account shi. She wancan ita dai ta je ta sayi kayayyakin abinci, ta bi kowane talaka da kanta, ta je ta ba talakan kowane, ta bashi taimako, ta bashi taimako, ko ta ba mai shi wani abin da yake yana buƙata, tsakaninta da Allah, secretly, tsakani da Allah. Wanga guda biyun ga, waye tashi ya sai ya aikin shi da kyau? Ba shakka wanda ta bi talakawan take ba su direct za ta gan biyan buƙata da sauri-sauri. Domin me? Ba domin riya ba ne, tana son ta yi shi yanda aka yi. Manzala sallallahu sallam, zamanin shi bai karɓan kuɗi wata azumi ta aka mishi, shi zai je ba talakawa, ya je bai yi haka nan fa, bai taba yi ba. Wa'annan maluman da suka buɗe US dollar account dukkansu, ka ce musu Fuad Umar ya ce su zo da hadisi ɗaya ko ayan Alkur'ani inda aka nuna manzo Allah wata azumi kai yana karɓan kuɗi hannun mutane cikin US dollar account shi ko naira account shi, da cewa shi za shi ya duba talakawa. Ɗaya babu fawo. Inda za ku gane kaman na sa abin da nake faɗi wannan, inda akwai shi da sun kawo, babu. To tun da babu.
Gaskiya ne babu, Brother Fuad, babu. Kuma kaga shi kyautan nan fa, Brother Fuad, idan ka bayar tsakaninka da su talakawan nan yana daɗa kima, ba wai ka yi don ka ƙara kiman ba ne, amma su talakawan nan da su ƙara son ka. Domin wani abu ya faru da ni, wanda ni akwai mutum a anguwan da nake, abun nan ya faru, life story. Akwai manyan alhaji guda biyu masu kuɗi. Ɗaya yana irin wannan taimako wa talakawa direct, zai sa masara, ko ba a Ramadana ba shi yakan yi wannan, ya auna gero mudu biyar biyar, mudu biyu masara, ya rarraba wa makwabtansa gaba ɗaya. To wallahi na gaya maka, sai ibtila'i na 'yan fashi suka zo gidansa da daddare. To wa'annan talakawan nan wallahi su suka fito da suka ji suka zo suka kori wa'annan mutane. Akwai kuma wani shi wanda ya faru da shi, wanda shi kuma baya da taimako, ya mafi wancan ɗin hali da kuɗi. Wallahi ana ji ba a zo masa taimako ba, aka ce ai gwamma su zo su ɗibi rabansu. To ka gani me irin wannan rashin taimako, ko da wannan mutumin yakan ɗauka ya kai masallaci ko ya kai wani wuri, amma makwabtansa ba su shaida da taimakon da yake musu ba, to wallahi da su iya ba da mummunan shaida a kansa.
Wani da muka soma magana da su, wanda ya zo da rigima, wai ba aya ba ka aya ba ka hadisi ba, ya ce wai zai zo ya kawo a shuru kamar shuka me. Ga nan ban Cable FM nan. Kaga na ga maka ile wani mu cere su labe su wani magana fawo, amma ka zo muna magana kai sai ka zo ka faɗi wani abu, ba su yawa. Sai dai mu kare je su lallabe suna maganganu. Ka zo hey ye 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 da ya sha tambayoyi, ku ganda zan jijjiga shi, ya sani sarai, ya sani. Ya zo na yi kamar bai san namban ba, ta ka ce mishi ga namban nan, ga namban nan. Ba su son gaskiya, kuma gaskiya kuma ɗaya ne. In ka faɗi gaskiyan shi ka yi free, shi ka yi free. Ya za zo mutum ka wayon kura ko kun ji wannan America yake, wannan tana America, shi yasa kai kuka gan kaman a bari ku buɗe US dollar account, shi ku ta musu hu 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 kan WhatsApp, kan WhatsApp kuka kare, sai ku zo kuma kan Facebook hu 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 hu, ittaqallah kaza kaza, ku zuba kuɗi wurin nan, a tura kuɗin, kana nan kana ta leka, a ya saka kaza. Ma brothers and sisters, ba haka manzan Allah yi ba, bai yi haka nan ba. Abin da suke yin nan ba da bai dace ba, ba su da hujjan yi haka nan, ba su da hujjan yi. Manzan Allah na ce maka ka je ka ba talaka taimakon nan direct, bai ce maka je ka ba sahabi kaza shi ya je ba wani kaza ko je ba wanci. A bai sa su wannan, bai sa tsakanin kai da talakan nan ne straight zaka je ka bashi taimakon nan. Waɗanda suka bubude wannan US dollar account da cedi Ghana cedi account, naira account, dukkansu abinda suke yin nan ba su da hujja. Manzo Allah bai taba yi ba. Suna saya ne sakiya tsakanin kai da talaka, su karɓi kuɗin da sunan talaka, su yi abin da suka ga dama da shi.
Broda Fuad, har ka tuna mun da wani kisa na Sayyidina Umar lokacin yana khalifa.
Na'am.
Shi ma da daddare mun samu wani tarihi wanda dare yakan ɗauki hatsi a bayansa ya bi gidajen talakawa yana ajiye musu a ƙofar gida. To da safe dai talaka ya tashi, in ya buɗe ƙofa zai tafi sallah asuba, sai ya ga an ajiye masa hatsi a ƙofar gida, bai ma san waye ya ajiye masa wannan hatsi ba. Sai bayan khalifa Sayyidina Umar ya tafi, sai akan gane cewa ai shi ne ke raba wannan hatsi wa talakawa. To kaga irin kyautan da ake so kenan, kai kyauta baka ma san waye Kai ka san wanda ka bashi, amma shi bai ma san waye ya bashi wannan kyauta.
Ya rasa yiwa. Haka ne.
Ba irin kyautan da yanzu ake yi,
Bayan Allah kenan.
mutum ya ko kaya ya zo masallaci ya bayar, yana jin ana ambaton sunansa ba da sauransu, ba irin wannan kyauta ba. Ka samu talakan anguwanku ka bashi cewa wannan abun abinci ne ko sutura, ya samu sauƙi na rayuwa, ko kuma a cikin wannan wata na Ramadana. Allah Ubangiji zai baka lada, kuma Allah zai ƙara maka wannan arziki da kai idan har domin Allah kai.
Wannan haka nan ne. A mutanen da ke suke yin wannan lifestyle ga hankalinsu ba shi kwance fa muna shirkan Cable FM, domin asirinsu ke tonuwa, cin ransu ke nan. Sai sa in yi zafi zafi sai su fara kage da sharri da kasafi, ba Yahude ne, ba Yahude ne, Yahudawa ke yi ma aiki ne. Sai su zo maka manyan Larabci suna ta cin kuɗi da sunan talakawan. Wannan wata azumin ga mun gama wa'annan maluma naramai da suke kai kansu maluma naramai da sidimai da yiwomai da dalamai, tsakani da Allah wannan account da suka bubude da suke kwasan kuɗin talakawa suke zuba cikin nan, su je su kulle, su bari waɗanda ke da taimakon su je su ba talakawa direct, su soma cikin gidansu, su komo to their friends and close ones, sannan kuma su je further. Amma enough is enough. In hakan suka fita wannan abin da suke yi nan, talaka ya samu abin da yake so duka ya kai gare shi. Amma da an yi magana an sassake musu, an gwada abin da suke gabe da kyau, she kaga sun je sun samu wasu mutane kusan 10, sai su aje musu wani sikiri da wani wato Lipton kaɗan gabansu, su sassa musu wani manya-manyan mayafi, sai su duki hotutunansu, ko kun ga mun je mun ba wani kaza, kun ga mun je mun ba kai kai kai.
Wannan wasannin nan bai hold fa. Wannan wasa ne bai hold. Abin da kuke yin na, kun san kamar wanga games ga kuna yin shi na as a pretext ku ɓoye, amma mun gani, mun faɗi, ku daina. Wannan azumin ga ya kamata a emphasize, duk wanda kake da wani alherin za ka yi, kaka je ka sa cikin wani account wani malami. Ba haka manzo Allah ya yi ba, sahabban shi ba haka suka yi ba. Te ka gan talakan direct ka bashi. In gidanka talakan yake cikin family ka, wai ka soma wurin nan, ji manzon Allah. Gidanka za ka soma, ka taimaka wa wanda ke gidanka farko, sannan ka fita. Ba inda ya ce ka je ka ga wani malami daga Kaduna, Nigeria, ka zuba mishi kuɗi cikin account shi, ko ka je wani malami daga Kano, Nigeria, ka zuba mishi kuɗi cikin account shi, ko ka je wani malami daga Kumasi, Ghana, ka je ka zuba kuɗi cikin account shi, ko Accra ka ba inda manzo Allah ce ya haka nan. Su da kansu san ba haka ke yi ba, amma sun wani ƙarfi ido ne kamar za su ci su sha da irin wannan lifestyle da ya kamata mu ma mu ta nanatawa, mu ta nanatawa. Brother Ibrahim, yi muna magana ta ƙarshe musallama da mutan duniya on Cable FM.
To, Brother Fuad, duk abin da ya kamata a faɗa an faɗa, sai dai da ke muna magana ne shi na niyya da kuma ya zama mutum ya azumin shi karɓaɓɓe, sabila da niyya, kar ya zama ya yi mummunan abu wanda zai rusa masa azuminsa gaba ɗaya. Akwai wani abun da na ɗan taɓo guda ɗaya na tahajjud wanda kai magana a kai. Wani abu ya zo raina yanzu wanda yake faruwa na fita sallah da mata suke yi ƙarfe 2 zuwa wannan ƙarfe 4 ɗin. An sassamu cases ɗin shekara da ya wuce da yawa. To, har ga Allah, maluma su yi kira ga sauran mato masallatai na a tsawatar, domin babu ba farilla ba ne fitan kanta wannan sallah ɗin, sunna ne. To kaga akan fita wannan sallah mata akan samu wasu wanda sukan fake da wannan abu, su fita ƙarfe 2 su je wani yawon su na banza, sai an dawo sallan ƙarfe 4 ko asuba, sai kaga sun dawo gida da sunan mene? Sun tafi tahajjud. To kaga iya wannan kawai ya isa ya ɓata musu wato azumin su completely. To har ga Allah ya kamata mata su ji tsoron Allah, maluma su yi kira mai tsauri akan wa'annan mata masu irin wannan ɗabi'u ɗin. Sai kuma idan muka dawo kan topic namu na game da shi ba da wannan taimako ko kuma tallafi a Ramadana, kowa ya duba makusantansa, kowa ya duba makwabtansa, kowa ya duba anguwansu da garinsu, akwai wanda suka cancanta. Ba sai ka tafi wani masallaci ka kai ba, inda domin Allah kake yi. A taimaka a ciyar da mutane miskinai da fakirai wayanda ba su da abin da za su ci. Wani bai da abin da zai yi buɗe baki ko kuma zai yi suhur ɗin nan. To in ka ba shi mudu ɗayan nan, ba zai taɓa mantawa da kai ba. Da fatan za mu gyara niyyarmu. Wasu masu arzikin suna kaiwa da niyya ɗaya ne wannan masallatai ɗin, amma ba su san me yake faruwa ba. To amma idan har ka fahimci abin da ke faruwa ko kuma ka ji ga abin da yake gudana, to ya kamata ka tashi daga wancan wato aƙida naka na kaiwa masallacin, ka ɗauki hanya mai sauƙi wanda zai ƙara maka soyayya ga talakawa da wayannan fakirai ɗin, kuma Allah Subhanahu wata'ala zai fi son ka sabila da kaciyar a cikin wata na Ramadana. Allah Ubangiji ya sa mu ga wannan Ramadanan lafiya, kuma Allah ya ba mu ikon kwatanta gaskiya da kuma aiki mai kyau a cikin wannan Ramadana, ya kuma ba mu ikon mu ma ciyarwa a cikin wannan wata na Ramadana wa talakawan da ya dace.
Amin. Ka bar na tuna da wani magana kuma. Wannan abin da ya faru, it's just an example. Wani bawan Allah ne ta sayi bread. Ya za mu ce bread cikin Hausa, Brother Abraham? Bread dai.
Eh, bread is bread. Da Hausa ma bread muke kiran shi.
Ah, kun sata, ba Hausa ba ne. Ka kawo kalmar Hausa, bread cikin Hausa. Ka kawo kalman, kaka ce mishi ma bread ne. Kun sato wannan kalman. Ba Hausa ba ne. Bread na Turanci ne. Amma mun sa abin da muke nufi. Wata baiwar Allah ta siye wannan bread da yawa. Ta siye kuma wato kayan shayi. Wani malami ya masa mata, ya ce kamar shi ta sa hannun shi ya rarraba.
Ita kuma ta san mutanen da yake ta yi wannan abin. Duba, ka je kana rarraba ma ke ki sai abinki, ki je ki rarraba wannan. Wannan ma lada ne. Wannan ma lada ne.
Sosai ma kuwa.
Eh, ki sai abinki, ki je ki rarraba da wannan ma lada ne. Amma da yake suna son su wayin kura wa ta ba shi sa nushi, shi yana da yanda yake system da yake rarraba ta sa nushi, da ta sa wannan abin a nushi. Kaga an samu wasu da suka zo suka saya line za su karɓi breadin nan. Wallahi ya kaka wasu mutane bai ba su ba, shi da su family shi da su suna gaba, fada na tsakaninsu, bai ba su ba, kayan shayin bai ba su ba. Suka tashi ga sunan wurin ana ba kowa ba, in ka mika an yi hannu she duba idanunka kai she ba wani, in ya kai in ya kama da su she zai ce kaman ba kai sa ba ya kare, sauran nan na wasu ne an kai gida ba su da kaga. Amma kai kake abinka tsakani da Allah, kagan baka duban wannan abin nan dai tsakani da Allah kake alkhairi.
Sosai ma, sosai ma, kuma daga farko ma ka san wanda ya cancanta.
Na'am, ka gani. Amma ga shi na example ya hana wasu saboda gaban da ke tsakaninsu. Wani abuwan shi ne ya bata, wani kuma yana son kanwanta, kanwan nan kuma an ce ba bashi matan nan, to ita kuma ba samun bread bai bata. Wasa ke yi da niyya alkhairin wasu. Wasa a kare kuma in an kawo guda guda 100 a raba guda guda 20, guda guda 80 ya je aje tebur cikin kasuwa, wa matan shi za ta je ta sayar da bread. Matan shi ta so sayar da bread kenan. Wani kuma wai bread na wai sunan shi wai panu. Wai panu. To wanda ba shi ba ne. Malam Ibrahim, ka yi wannan research nan, the next discussion ka kawo muna wannan sunan na. Amma kaka zo ka ce mini wa a Hausa ma bread ne, a ka yi hankuri. Nan ne fa Kibla FM ne fa, ba zuwa hada magana haka da ka ce an ce ya sunan bread a Hausa.
Ba na so na gaya maka da Hausa ne sabila da baraka kada ka iya gane kalman ba.
ba ruwa na To kada faɗi ya sunan bread cikin Hausa. Fadi mana.
A ai ka yanke hukunci, ka ce zuwa next program.
Shi kenan, akwai magana bashi na kan Brother Ibrahim. Muka dawo ya biya wannan bashin nan. Muna keeping shi real nan ganga Kibla FM 110%. Ba mu wani maka haka ga kan ga muna zuwa straight ne mu faɗi maka gaskiyar magana, mu aje maka maganan nan. In kaga wani ya yi zafi kai yana yin wannan abin nan ne, amma suka get out of the way, talaka ya samu sauƙi cikin wannan wata azumin ga. Ba su zo suna buɗe bank account suna ta mase muryansu, bayan sun kare duka sai cewa zuwa musu kuɗi cikin account su. Wace muku wata azumi aikin kenan? Wa ga muku haka nan? Ku get out of the way, a doki alhairin na ja ba talakawa direct, ba sha an bi kai ka zo ka doki wai gashi nan sun ga na je na raba ma wasu talaka abubuwa, ga hoto na sa wani kaya bayana na ho kan motorcycle za ni kaza, duk shirme da ba shi ba ne. Get out of the way, ka bara da kuɗin nan da alkhairin na ja ba talaka straight, ya karɓi abin da yake da shi na buƙata je biya da shi. Shine abin nan. In ka ce baka get out of the way, then ka kawo muna ina manzo Allah taba yi ya ce wai she kowa daga Madina, Makka, ko ina musulmai suke a ta kawo mishi kuɗin da shi ya raba matalakawa. Yaushe manzo Allah taba yi haka nan? In bai yi haka nan ba, ya yake yin shi? Manzo Allah yanda yake yin shi yana ba talakawan nan ne direct, sa'annan kuma ya ce ma mutane kuma su je su ba talakawan nan direct, kada su a ce wai shi ya ta kawo mishi. Ta manzo Allah ya haka nan ya kuka masa. Kaka bar wani muryan da ake karanta wani larabci ne baka tsoro, baka gane kaman ana shiga hakkin talakawa da irin wannan behavior na. Ya kamata mu faɗi gaskiya, mu nanata, mu ta fadiwa a ko da yake yana da daci. Su masu yi wannan abin da ejentocin su su yi zafi fa, su yi zafi, domin wasu na da su yi lissafi kuɗin da za su tattara cikin wannan wata azumi su sai mota da shi da suna addini. Sun yi wannan lissafi suka sun aje zai so za su yi menene talikat su yi kaza. Eh, Brother Abraham, talikat ne a
Eh, Brother Fuad, kafin ka tafi dai ga assignment ɗinka na baka, sunan biredi shine mummuki da Hausa.
Ta suke da mu investigate, mun karɓe shi conditionally, on condition muka karɓi wannan abin da mun investigation shi. In muka dawo Mu ci gaba da sauran tattaunawa mu.
Babu bin bashi, Kibla FM ba ta bi na bashi.
A'a, ashe na ce maka mun yi investigation, mu duba maganar da sannan mu zo mu ci gaba. Until our next presentation, suna na Fuad Umar, duk wanda kuke sauraron mu, ku stay blessed, na ce muku peace.